الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya sake nuna mana wannan lokaci wanda muka saba zama don tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Athamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala, a wannan masallaci na Sultan Bello. Satin da ya gabata ba mu samu damar zaman karatu ba saboda uzuri na tafiya, kamar yadda na sanar a wancan satin, inda aka gabatar da conference haɗin gwiwa tsakanin Rabitatul Alamil Islami da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Muna fata abin da aka tattauna Allah ya sanya mishi albarka, Allah kuma ya sa ya zanto sababiya na wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. To, kamar yadda aka sani, muna ƙarshen babin aikin hajji, kuma mun tike ne a shafi na 451. Shafi na 451. Za mu tashi daidai kan gaban maganar da malam ya gama bayani akan aikin hajji, yanzu zai mana bayani akan umra. Saboda akwai umra da take da dangantaka ko da alaka da aikin hajji, kamar yadda muka yi ta tattaunawa akan ta a cikin darasin. Akwai kuma wacce kawai zaka shirya ne ka tafi umra ba a watannin aikin hajji ba, da haka ba ta da alaka da aikin hajji, ba za ka jingina ta ta zanto wato umrar tamattu'i ba, tunda ba a watannin aikin hajji akai ba. Mun fahimta? To, irin wannan umra ya ake yin ta? Duk da ba bambanci gare ta da waccan umrar ba, sai dai waccan kana iya maida ita ta tamattu'i, wannan kuma ba maganan ka maida ita tamattu'i dan ba ta da alaka da aikin hajji. Da haka malam ya ce wal umratu sunnatun mu'akkada. Umra sunna ce mai ƙarfi, marratan fil umri, so ɗaya a rayuwar mutum. Sunna ce mai ƙarfi ya zama a rayuwarka ka taɓa yin umra so ɗaya. To in kai wannan umra ka sauke wajabcin ƙarfin sunnar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin umra so ɗaya in kai a rayuwarka. Kamar yadda aikin hajji in kai so ɗaya ka sauke farali, to shi ma umra in ka samu yi so ɗaya a rayuwarka ka sauke sunna mu'akkada na koyi da Annabi sallallahu da take kanka. Mun fahimta? Saura fa in kai ta yi wannan duka kana koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ta wajibin ka sauke in kai guda ɗaya. Malam ya ce wa yustahabbu liman sarafa min Makka min hajjin aw umratin an yaqula ayibuna ta'ibuna. Ba haka can malam da ya mana bayanin umra bai mana filla filla ba, saboda ya yi bayanin wasu ɓangarori nata ko ya yi bayanin ta a can baya. Sai ce da haka umra dai sunna ce mai ƙarfi a rayuwa. Malam ya ce wa yustahabu, mustahabi ne, an so, limanin sarafa min Makka, ga wanda zai juya ya bar garin Makka, ka gama umra ko ka gama aikin hajji. To abin da ake so in ka za ka bar garin Makka ka tunkari garinku, sai ka ce ayibuna ta'ibuna. Ayibuna, mu masu komawa ne zuwa ga Allah. Ta'ibuna, mu masu tuba ne zuwa ga Allah. Abiduna, mu masu bauta ne lirabbina zuwa ga Ubangijinmu. Hamiduna, kuma masu godiya ne gare shi. Sadaqallahu adahu, Allah ya cika alƙawarinsa. Wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa.
Wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ya rusa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ƙungiyoyin kafirai shi kaɗai. Wannan addu'a ita ake so ga wanda zai bar garin Makka ya karanta kafin sannan ya kama hanyar garinsu. Ya gama aiki. Mun fahimta? In ka dawo garinku kuma, to ta farkon ita ce za ka karanta banda wannan ta biyu. Addu'ar dawowa gida kenan daga tafiya. Mun fahimta? Wannan babi ya ƙare na aikin hajji da umra. To mu koma sharhin mu ƙara zaƙulo waɗansu bayanan. Malam ya ce wal umratu sunnatun mu'akkadatun, umra sunna ce mai ƙarfi, marratan fil umri, so ɗaya a cikin rayuwar bawa. Wala ha miƙatani, umra tana da miƙati guda biyu. Makani, miƙati na wurin da za a ɗauki haramar umra. Tana da miƙati guda biyu, akwai makani, akwai zamani. Akwai na wuri da za ka ɗauki harama da umra, akwai na time ɗin da ya kamata ka ɗauki harama da umra. Mun fahimta? To ina ne wuri da za ka ɗauki harama da umra? Wa huwa miqatul hajji, shine dukkan wani miƙati da ake ɗauka harama da aikin hajji, wannan shine miƙatin na umra. Yalamlam, Juhfa, ko da wanne, da Zulhulaifa, mun karanta su guda biyar ko? Waɗannan wuraren da za ka ɗauka daga duk sassan da ka fito a duniya, wannan wurin shine miƙatin ɗaukar umra. To amma galibi an fi faro umra daga Madina, saboda ita ba lokaci ba ƙwari maka zai ba, ba kamar aikin hajji ba. Saboda haka idan ka tashi, da an tashi daga nan sai a ce a yi Madina. Ana sauka Madina, ran da ka gama kwanakinka a Madina, ka gama ziyara, sai a yunƙuro a ce za a tafi ina? Za a tafi Makka. Kusa da aka jiyo za a tafi Makka ɗin nan, a jiya umra, za a zo miƙatin mutanen Madina, shine Zulhulaifa. Sai a zo wurin, sai a ɗauki miƙati, sai a ɗauki harama da umra. To ya ke ɗauka harama da umra? Idan ka zo miƙati, dukkan sunnonin da ake bi wajen ɗaukar harama na aikin hajji shi ake bi wajen ɗaukar umra. Na farko, kafin ka ɗauki harama da umra, an so ka yanke ƙumba, an so ka yi aski. Kun fahimta? An so ka yi aski, ka shafa turare, ka cire gashin gaba, ka aske gashin hamata. Duk waɗannan yana daga cikin mustahabban da ake so kafin ka yi harama da umra ka aikata. In ka gama su, sai kuma ka yi wanka a miƙati. Wannan wankan da za ka yi, wanka ne na da niyyar ɗaukar umra, amma daidai yake da wankan janaba, da wankan haila, mun fahimta, da wankan shiga musulunci. Dukkan kaifiya na wankan iri ɗaya ne. Me ke bambanta su? Niyya. Mai janaba zai yi niyyar wankan janaba ne, ya bi wannan process da ake yi na wankan janaba. Mai haila ma za ta niyyar ɗaukewar jinin haila. To haka kai ma mai umra za ka yi wannan wanka da niyyar wankan ɗauka harama da umra. Don ka gama wanka, sai ka tsiraita daga tufafi ɗinkakku, sai ka ɗauko harami, sai ka sanya, ka ɗaura gyauto ɗaya, ka yafa gyauto ɗaya. Daga nan sai ka fito, akwai masallaci a nan miƙati, sai ka shiga masallacin. In ka zo daidai da sallar azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba, kana zuwa ga ta za a tada, baka da buƙatar yin nafila.
Sai kai sallar ka ta farilla, kana gama sallar farillan nan sai ka ɗauki harama da umra. Ya ake ɗauka harama da umra? Ƙudurcewa a zuci da furtawa a baki. Za ka ce labbaik Allahumma umratan, ya Allah na karɓa kiranka da umra. Mun fahimta? Saboda haka da kayi wannan a bayan sallar farilla ta yi, in ba lokacin sallar farilla ba ne sai ka yi ta a bayan sallar nafila. Sai ka yi sallar nafila raka'a biyu, sannan sai ka yi niyya na ɗaukar umra. To daga nan sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine abin da zaka yi ta yi, a koma mota a ci gaba da tafiya tun daga nan har zuwa garin Makka. Ka ɗauko harama da umra. Mun fahimta? Wannan shine miƙati zama makani na wuri. To in ka je wannan wuri na Zulhulaifa ko Juhfa da waɗanda suka fito daga Afirka ko Yalamlam da makamantansu, to idan ka ɗauki wannan, to a wannan wuri ka ɗauki harama da umra. Wa zamani, sannan umra tana da lokaci, time da ya kamata a yi umra a ciki. To shi wani lokaci ne ake umra? Malam ya ce wa huwa jami'us sana, dukkan kwanakin shekara ana iya yin umra. Wata 12 na shekara, 24 hours, 247, ba time ɗin da ba za ka iya yin umra ba, ba watan da aka ce ban da shi. Kaji wani baiwa da gata da Allah ya mana. Yana ka duk sanda ka je da yan canjin ka, a buga ma biza kawai ka yi me, ka je ka yi umra. Wala ha arkanun salafa, tana da rukunai na wajabcin umra wanda in ba ɗaya ba umra, guda uku. Aikin hajji na da nawa? Hudu. Kenan a cikin aikin hajji abin da kai aka ƙara aikin hajji shine tsayuwar Arfa. Eh? Ita umra ba ta da Arfa, sai aikin hajji ke da Arfa. Shine bambancin rukuni. Abin da ake ce ma rukuni, abin da in ba shi ba aikin. Mun fahimta? Akwai waɗansu farillai wanda in baka yi su ba kana iya rama su da wani abu. Ka fahimta? Amma waɗannan in ba a same su ba to ba aikin. Na farko shine al-ihramu, ɗaukar harama. Yin harama da umra yana daga cikin rukuni, wajibi ne. Ba kawai yawon shaƙatawa ya kai ka Saudiya ka ganka a garin Makka ba, baka biyo ka ɗauko harama ba daga kowane miƙati, ba ruwanka, kawai ka taho. Sai ka ce to yanzu ne tun daga a garin Makka mun gama taro, bari kawai in je in umra. An kana da wannan niyyar, ka ɗauko ta tun daga miƙati. Ba a son ka ƙetaro miƙati ba tare da ka ɗauko harama ba. Dole ka in ba harama ba niyya tun da farko, to babu umra. Na biyu, wa ɗawafu, sai ɗawafi, kewaye ɗakin Ka'aba so bakwai. Saboda ka in ka yi harama, kamar yadda ne bayanin yadda za a ɗauki harama, ga ku a mota kuna ta labbaik Allahumma labbaik. Yanzu kun iso Makka, ana zuwa Makka za a fara kai ku masauki ne. In ka shigo garin Makka, abin da ake so ka fara yi, ka je ka sauke kayanka, ka samu masauki ka sauka. In ka je aka baka masauki, ka sauka a hotel kaza ko a ɗaki kaza ko a gidan suwa ne, ka sauke kayanka. To daga nan sai ka fito, sai ka je wajen sauke umra. Amma akwai waɗansu abubuwa waɗanda bayan ka sauke kayanka, to in akwai ɗaya daga cikinsu, ka tsaya ka gama biyan wannan buƙatar tukuna. In ka zo kana da buƙatar zagawa ban ɗaki, kar ka ce bari sai na je na sauke umra. Ba a yin ɗawafi da sa'ayi kana ƙoƙarin tunkuɗe ɗeniya da bawali ko da bayan gida. A'a, je ka sauke, ka zama fresh. Na biyu, idan kana jin yunwa, to shi ma kiyayi zuwa kai wannan aikin da yunwa. So da yawa wasu saboda ƙosawa su gano ɗakin Ka'aba, ba sa ku yi sauri ba, ku yi sauri mu tafi, da Allah ku zo mu ji. To akwai wannan zumuɗin, sai mutum ya wuni tahiya, an sha wuya da yunwa, sai a tafi ɗawafi a samu wurin a cishe, sai ga mutum yana suma ana yayyafa mai ruwa. Sai la ka kar ka rashin tsaya ka ci abinci ka samu ƙarfin da za ka yi ibada. Haka idan kana jin matsanancin bacci, sannan ma ka tsaya ka ɗan sauke baccinka. Don me? Don ka samu nishaɗin ibadar da abubuwan da za ka roƙa da karatuttukan da za ka yi. Amma je an je ana ɗawafi, kana tafiya cikin mutane, kana gyangyaɗi, kana ta ɗan baccinka, an yi zagaye na ɗaya, na biyu, sannan ka farka. Ya kai kenan. Mun fahimta? So haka duk kana da dama ka sauke waɗannan, sannan ka kama hanya ka tafi harami. Lokacin da ka zo ka shiga masallaci, nan muka karanta muku addu'ar in ka hango ɗakin Ka'aba me za ka yi. An manta ku? An koma karatun baya za a ji. Ga addu'ar nan, du'a'u ma'ayanatul Ka'aba, addu'ar ganin ɗakin Ka'aba in ka hango shi ga abin da za ka faɗa. Sai ka ce la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yurja'u salam, fahayyina bis salam, Allahumma zid baitaka hadha ta'ziman wa tashrifan wa mahabbatan, wa zid min ta'zimihi wa tashrifihi man hajjahu wa atamara man hajjahu wa atamarahu tashrifan wa ta'ziman wa mahabbatan. Walhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Addu'a da zaka kenan idan ka gano ɗakin Ka'aba. Lalle kam, musamman zuwan ka na farko ne a yanka tuno ɗin, dan wani yana ganin ɗakin Ka'aba sai ya ruɗe, yana da tsananin kurjini da kun arba, sai ka kasa gane salati za ka yi, kabbara za ka yi, ihu za ka yanka. Mun fahimta? Shi yasa sai ga wani ya fashe da kuka, wani ya ɗora hannu a ka, wani haka za ka ga mutane duk sun gigice radda farkon ganin ɗakin Ka'aba. Lallai dole da ka sa fara ka gan shi, lallai kam ƙirjinka sai maka, wato zai maka nauyi, za ka ji ƙirjin kamar ba zai iya ɗaukar sadma ɗin da ka gani ba, saboda kwarjini na ɗakin Ka'aba. Don haka in har ka tuna ga addu'a da ake yi, in kuma ka gama kwarjinin, ka gama koke-koken, ka ji duk ka gama, to in ka natsu ka karanta wannan addu'a. Idan haka idan aka shiga sai a je ɗawafi. Ɗawafi ɗin nan shine rukuni na biyu na umra. Daga harama sai ɗawafi. Shi kuma ɗawafi, yadda muka yi bayanin yadda ake ɗawafi, mun ɗau lokaci mun tsefa ɗawafi filla filla filla, daki daki, dukka kusurwoyin ɗakin babu wanda ba mu yi darasi akan shi ba. Sai da sai ka koma darasin baya. Idan ka zo za ka fara ɗaukar niyyar fara ɗawafi ne daga Hajarul Aswad. Don ka fara, za ka sumbanci Hajarul Aswad in ka samu dama. In baka samu dama ba, za ka taɓa shi da hannu, sannan ka sumbanci hannun naka. In baka samu dama ba, ka taɓa shi da sanda. Ka san ko yanzu sanda ba ta shigowa wurin ko? Idan in baka samu dama ba, sai kai niyya, kai ishara, kai nuni, sai ka nuna shi da hannu, sai ka shafa hannun a bakinka, Kamar ka sumbaci hannun, sai ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka fara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To sannan duk wata addu'a da za ta biyo baya nafila ce. Waɗannan su ne rukunan ɗawafi, addu'o'i masu muhimmanci na fara ɗawafi. Bismillahi Allahu akbar, sannan sai ka karanta rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan sai a sauran addu'o'in da suka zo kuma a sunna, sai a ci gaba da karantawa a yayin da kake me kake zaga ɗakin. So in kai zagaye na farko ka zo jiri Hajar Aswad, to kayi ɗaya, sai ka sake bismillah da Allahu akbar, sai ka sake karanta rabbana atina fid dunya hasana, sai ka ci gaba. Sannan ita wannan addu'a rabbana atina fid dunya hasana, in ka wuce rukunin yaman wajen Hijir Ismail, to in ka wuce shi kafin ka kawo wajen Hajar Aswad, shi kuma in ka za ka wuce rukuni na rukunin yamani, sannan za ka zo na Hajarul Aswad. To in ka wuce shi kafin ka kawo wannan, a wannan tsakanin an fi son ka nace makaranta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, saboda albishir din da Allah ya yi mai karanta wannan addu'a. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wani kuma ba sai ya ce ne rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A to kai ka roki duniyar da lahira, Allah ya maka alƙawarin karɓawa. Wasu tabi'ai sun zo wajen Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, aka ce ga dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ahlul baiti, ga malamin masanin Qur'ani, ku zo mu ziyarce shi. Aka ziyarce shi, akramaka Allah, a taimaki, ai mana addu'a, na neman tabarrakin ku, ai mana addu'a. To kai ko ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada so addu'a su ko? Sai ya daga hannu ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, sai sha. Suka ce a ƙara mana, sai ce ai babu wata addu'a sama da wannan, ba wani ƙari da za a yi fiye da wannan. Duk wata addu'a tana baya ne, ba sama ba ƙari ba gaban wannan addu'a ba ta, an je final. Ya Ubangiji muka ba mu a duniya duk abin da zai zama hasana mai kyau a gare mu. To me kake nema? Mata mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, ‘ya'ya masu kyau, tarbiyya mai kyau, kuɗi masu nauyi masu kyau. Sai haka komai na duniya aka baka hasana shikenan. To sannan wa fil akhirati hasana, a lahira baka abu mafi kyau. To a lahiran kuma biyu ne, daga wuta sai hasana din, sai aljanna, ita ce hasana a lahira. To nan duniya an baka hasana, lahira an baka aljanna. Na ƙarshen kuma waƙina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Me yasa? Saboda akwai wanda za a ba su aljanna amma sai sun yi bursuna. Na baka aljanna kaɗai bata isa, sai ka nemi tsari daga wuta. To don haka sai yasa sai ka ce waƙina azaban nar, to kuma tsare mu daga azabar wuta. To ko ka sha ta fi ƙarfin cikin ka, sai Allah ya yafe maka, sai a zo ba za a saka wutar ba, ya ce to wuce aljanna kai tsaye. To ga me kake nema duk duniya da lahira da wuce wannan? Yasa Abdullahi dan Abbas ya ce ba wata addu'a sama da wannan aiki. Shi yasa a wajen aikin hajji ana son ka nace mata dan wurin karɓa addu'a ne. In Allah ya karɓa maka wannan, finish, an gama, ka sha. Gashi Allah bai tada alƙawari, so in ya riga ya yafe maka shikenan. Da haka a duk sanda kai zagaye ana buƙatar ka ci gaba da karanta wasu addu'o'in, ka roƙi duk abin da kake so, amma dai wannan ta zama ita ce tushe turken addu'arka. In ka sake zagaye wajen Hajar Aswad kayi ɗaya, in ka sake zagawa kayi biyu, a haka za ka zagayo har kai bakwai. In ka zagayo ka zo Hajar Aswad a na bakwai, to ka gama ɗawafi, sai ka wuce Maƙamin Ibrahim, shine daidai santar wannan Ɗan wuri da ake ce Maqami Ibrahim, to bangon Ka'abar da ke kallon wannan wurin, duk inda ka samu a wannan bangon Ka'abar ka tsaya a wurin, Maqami Ibrahim ne, sai kai sallah. In shi ma ya gagara ya cushe, to nemi kowane bango daga cikin bangunan ɗakin Ka'aba kai, ka sauke wannan wajibi. Ita ma wannan sallah, sallah ce takaitacciya mai adadin raka'o'i guda biyu, ba a son kai huɗu, ka saba ma sunna. A ita biyu ake yi, kuma biyun nan qul ya ayyuhal kafirun ake karantawa da qul huwallahu ahad. Ba a ce karanta suratul baqara da Ali Imran ba, hana mutane wucewa. Baka da wannan ma lokaci, baka da wannan dama. Saboda haka waɗannan surori su zaka karanta. In ka gama, to kafin ka tashi a wannan wurin, dama ya zama kayi jerin waɗansu manyan bukatu naka da kake buƙatar Allah ya biya ma. To ka auna su a wannan wurin. Duk addu'a da ta tafi bayan sallar da kai ta wannan ɗawafin a Makamin Ibrahim, in Allah ya da wannan addu'ar ba za ta dawo maka ba. Ta tafi, ta tafi. Wata kafin ka tashi a wurin, wata sai ka tashi, wata sai ka dawo gida. Ka dai ci gaba da bin wannan addu'a, za ka ga ta Allah ya. Amma baka gani ba, to tana nan a taskaka ta lahira an ajiye maka. Sabila haka idan ka yi addu'a, to ka gama ɗawafi. Yin wannan tsarin ɗawafin rukuni na biyu kenan na umra. Daga nan sai ka tafi zuwa wajen rukuni na uku, shine sa'ayi. Kana gama wannan sallar sai ka wuce wajen sa'ayi. In ka tafi sa'ayi, shi ake ce masa Safa da Marwa. Ka hau kan dutsen Safa, ka kallo ɗakin Ka'aba, ka karanta ayar inna safa wal marwata min sha'irillah. Sannan ka bi baya da addu'o'i, ya zama cikin addu'o'in nan akwai rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar, da sauran dukkan addu'o'in da suka sawaka a gare ka. Sai ka gangaro ka ci gaba da tafiya zuwa dutsen Marwa, ka yi ɗaya. Daga Marwa sai ka gangaro ka dawo zuwa dutsen Safa, ka yi biyu. Sanda ka je kan dutsen Marwa, za ka kalli inda ɗakin Ka'aba yake, nan ma ka yi addu'a, ka karanta inna safa wal marwata min sha'irillah, sannan ka bi baya da wasu addu'o'i, sannan ka gangaro ka ci gaba da tafiya. In ka dawo Safa ka yi biyu, in ka koma Marwa ka yi uku, in ka dawo Safa ka yi huɗu, in ka koma Marwa ka yi biyar, in ka dawo Safa ka yi shida, in ka koma Marwa ka yi bakwai, ka gama. Kana gamawa a nan, nan ma ana son ka tsaya ka roƙi Allah buƙatunka. Daga nan in ka gama wannan, sai ka gangara wajen shan ruwan Zamzam. Shi bai cikin rukunai, mustahabi ne, sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallam. Sai ka je ka samu ruwan Zamzam ka sha. Shi ma wajen shan ruwan Zamzam ana addu'o'i, ana kuma neman lafiya ta gangar jiki a lokacin da zaka sha ruwan Zamzam. Sannan duk wata buƙata da kake da ita, in ka kudurce ta ka roki Allah ka sha ruwan Zamzam, ana karɓa, saboda abin da Annabi sallam ya faɗa, az-zamzam lima shuriba la, Zamzam yana ga abin da aka sha da shi. Mun fahimta? Kana gama shan Zamzam, shikenan ka gama umara, sai ka tafi ka je ka samu mai aski, sai maka aski. In yi maka aski, ka gama umra gaba ɗaya. Sannan sai ka je ka cire haraminka, ka sa kayan gida, ka ci gaba da zuwa masallaci ibada zuwa har lokacin da za ka dawo. Mun je da siffar umra take kenan. Ita umra mafi girman aikinta shine ɗawafi da sa'ayi. Da ka ɗauko harama ka zo kai ɗawafi, kai sa'ayi, kai aski, ka sha Zamzam, ka gama. Yasa tafi sauƙi sosai. Za ga mutum zai je umara sau uku, sau huɗu. Ma aikin haji sai an shirya. Aikin haji ba na rago ba ne. Mun fahimta? To shine malam ya gaya mana waɗannan rukunai na umara ga sunan guda uku: daga haramin ihrami, sai sa'ayi, a sai ɗawafi, sai sa'ayi. Walaysa al-khalaqu jami'u Walaysa khalaqu rukunan fiha, yin aski ba rukuni ba ne daga cikin rukunin umra, amma yin askin wajibi ne, amma ba rukuni ba ne. Mun fahimta? Wa sifatul ihrami biha fi istihbabil ghusl, siffar yadda ake ɗaukar umra wajen mustahabbancin yin wanka, wa ma yajuzu min libas, da tufafin da zaka sa na harami, wa ma ya haramu alaihi, da abin da ya haramta ka sa na ɗinkakken tufafi, wa ɗibi ko shafa turare da sauransu, har zuwa ƙarshen abin da aka ambata a baya. Malam ya ce kala hajji, daidai yake da na aikin hajji. Yana kan kana son ka sanya na aikin hajji yake, sai ka koma can ka karanto. Wa yukrahu tikraruha fil ami, makaruhi ne maimaita umra a shekara ɗaya sau biyu. A masabin Malikiya su suna ganin makaruhi ne so ɗaya kamata kai umra a cikin shekara. Me yasa? Saboda akwai mashakka ko, musamman a zamani irin nasu can da suke wannan rubutun, sai ya zama ka takura, ka kuntata makanka, ana tafiya a kafa, ga nisa, ga zafin rana, ga kaza, ka je ka dawo wata 2 ka sake yunkura, ka ɗebi guzuri, ka bar iyali, ka aje noma, ka aje aiki, kiwo, ka watsar komai, ka aje, ka koma umra. Akwai wahala ko babu? Wala akwai wahala. Yasa sai ce makaruhi ne, ba wai haramun ba ne, in ka yi yayi, amma an karhanta ka maimaita sau biyu a shekara a masabin Malikiya. To da irin waɗannan ɗawainiya ko wahalce-wahalce a wancan zamani, mu yanzu suna da sauƙi ko? Da haka in shi ne sababin mashakka, to yanzu akwai sauƙi kenan, kaga ba karhanci kenan. In kuma a'a, saboda ganin cewa manzo sallam a shekara so ɗaya yayi, sahabbai suka riƙa yi so ɗaya ɗai, sai Imamu Malik yake ganin to tunda ba su rinƙa maimaitawa a shekara ba, yana ganin maimaitawa makaruhi ne. Wallahu alam. Asan Imamu Malik akwai faɗaɗa abubuwa da dalilai da zai la'akari da shi in ka ji ya faɗi magana. Mun fahimta? Amma dai muna baka haƙuri Maliku, in Allah ya hore mana mu kam a wannan zamani za mu je mu ƙara zuwa ko? Allah kai mana muwafaƙa. Alƙawari da Allah yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku shiga ɗakin Ka'aba, harami, masallaci mai alfarma, in Allah ya so, kuna amintattu, kuna masu wato aski kawunan ku, wasu kuma suna saisaye, ma'ana sun gama aikin hajji ko sun gama umra, za ku je za ku yi. A wani lokaci Allah ya musu wannan alƙawarin? A lokacin sulhul Hudaybiya. Manzo alaihi sallam ya yi mafarki ya yi aikin umra, ya gaya masa habbai, suka cika da farin ciki, saboda mafarkin annabawa umarni ne, gaskiya ne. Da haka manzo Allah ya ce ku shirya mu tafi. Suka shirya, suka ɗebo hanya yadda suka yi kilomita 370, getting to 400 kilomita. Sannan suna zuwa, kafin su shiga aikin Makan, kafirai suka ja tinga, suka ja makami, suka ce ba wanda ya isa, ba za a shiga ba. Manzo Allah ya da zango a nan, ya aika a gaya musu ba yaƙi ya zo ba. Suka ce sam bai isa ba, ba zai yiwu ya zo da ƙarfi ya zo ya shiga ɗakin Ka'aba ya zo ya yi aikin hajji ba. Suna su ne ma'abota ɗakin, suka hana. Duk wani bayani da manzo sallam zai sa a yi musu, an yi musu, suka ƙi gamsuwa. Ya aika 'yan saƙonni da dama, sun ƙi yadda. Ƙarshe su ma suka aiko ɗan saƙo, ya zo yaƙi ne? Ya ce ba yaƙi ya zo ba, ya zo ne domin ya aikin umara. Suka ce gaskiya ba zai yiwu ya shiga ba. Sai Annabi sallam ya aika Sayyidina Usman ya tafi har cikin garin Makka, ya je ya gaya musu ga abin da ya kawo shi. Sanda ya je, suka ce kai kam ɗan dangi ne, mun san ka, Ga ɗakin, ka je kai dawafi, kai umra, mun baka dama. Amma Annabi sallam da sahabbai ba mu yadda su shigo ba. Insha Allah ya kiyaye in taho tare da manzon Allah in bar shi, ni in zo in yi gaban kaina in yi umra, ba zai yiwu ba sai in yayi. Aji biyayya. Su ko sauran sahabbai da rabansu da garin shekara 6, sun bar gidajensu da matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu. An zo ana murna, za a ga gari, za a ga gida, za a haɗu da iyali. Haka da akwai damuwa ko babu? Kuma sun ɗibo hanya a ƙasa, ba tafiya irin ta yanzu ba, 400 km. Suka ce, oh, Usman ya ji daɗin shi, zai je ya ga danginsa, ya ga iyali, ya ga 'yan uwa, sannan kuma zai yi umra a shi. Wanda da suna garin duk sanda suka ga dama suke yin umarsu, yanzu kuma shekararsu 6 rabonsu da shi. Sai aka ce ba zai yiwu ba, sai dai su koma. Ƙarshe aka turo Suhail ibn Amr, ya zo aka yi sulhu da shi. To dama tun da aka ji manzo Allah sallam yana cewa Suhail sahalallahu lakum, Suhail ne ya zo, Allah ya sauƙaƙa muku. Saboda da labari ya zo Usman da ya shiga an kashe shi, hankali ya tashi. Mu zo umran ba da nufin yaƙi ba, mu gaya muku kuki, sannan mu aika ɗan dangi. Da sai na Umar aka aika, ya ce ya ma'aikin Allah, ni ka san irin ta'asar da ne musu kafin in bar garin Makka. Suna gani na kafin in buɗe bakin isar da saƙonka suna iya kashe ni. Saboda ka ba tsoron kisan nake ji ba, a ina tsoron kan in isar da saƙonka ya zama sun kashe ni. Saboda haka ka aika Usman, shi ɗan dangi ne, ba za su taɓa shi ba. Yace ka ba da shawara mai kyau. Aka tura Usman, sai kuma aka ce an kashe Usman ɗin. Haka hankali dole zai tashi. Daga nan ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a yi mishi mubaya. Sai aka zo aka fara mubaya'a. Nan ne aka yi bai'atul Ridwan, mutum 400,000 suka yi mubaya'a, za su tsaya a nan su yaƙi da mutanen Makka har duk su ƙare, ba wanda zai koma gida. Imma nasr wa imma shahada. Kowa ya mika hannun shi ya mubaya'a, sai mutum ɗaya ya koma bayan raƙumi ya makale. Manzo Allah ya ce dukkanin ku mutanen Hudaybiya duk ɗan aljanna ne, Allah ya gafarta muku, sai sahibul jamal, sai ma'abocin ɓoyewa a bayan raƙuma, shine munafiki da ma a ciki kada ya halaka. Bayan an yi mubaya'a, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa ya ɗora ya ce ga na Usman. Wannan hannun yadullahi fawqa aydihim. Shine Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajar. Allah ya yarda da mu'minai, ya gamsu da su, ya ba su gidan aljanna sadda suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar nan. Daga baya sare ta aka yi bishiyar dan ka a koma bauta mata. To shi ne hankulan sahabbai ya tashi, ransu ya ɓaci. Da Suhailu ya zo aka yi sulhu, sulhun kuma wanda ke nuna su mutanen Makka su aka yi mafebo. Za mu ɗauki shekara 10 ba a yi yaƙi ba, ba yaƙi tsakaninmu da ku. Manzo Allah ce mun yadda. Idan wani ya yarda daga musulunci ya dawo wajen mu kafirai cikin mu, za a bashi, ba za mu maida muku ba. Manzo Allah ya ce mun yadda. In wani ya gudo ya musulunta daga cikin mu ya koma wajen ku, za ku ba mu shi mu ci gaba da mai azaba. Manzo Allah ya ce mun yadda. Duk wani abin da suka kawo na sharaɗi, manzo Allah bai mika wuya. To yanzu ba za ku shiga garin ba, sai dai ku koma. Sai baɗi ku dawo, za mu buɗe mu bar garin ku shiga ku yi umarar ku. Manzo Allah ya ce mun yadda. Ana cikin haka kafin a rubuta takarda, sai ga ɗan wannan da ake sulhun da shi, ɗan Suhail, ya musulunta, an ɗaure shi ana mai azaba. Da ya uwar shi ta ji labari, ta je ta kwance shi, ta ce tafi ka je ka haɗu da ƴan uwanka, ga su sun zo suna gefen garin Makka. Ya taho cikin sarƙa yana faɗuwa yana tashi, Yana cewa ya ma'aikin Allah, ku gani. Yana zuwa sai Suhaili ya ce wannan shine na farkon wanda za a fara maidawa in ci gaba da mai azaba. Manzo Allah ya ce ai wannan ya riga ya zo, ba a riga an rubuta takardar ba. Sai Suhaili ya ce afala ya kafi kumul kalam, ai ko mutane ne da zancen baki bai isa ba sai an rubuta, ba ku da alkawari a baki? Sai manzo Allah ya ce a'a, mu mutane ne masu alkawari a baka, mun yadda. Ya ce ma wannan sahabi tashi bishi. Sai ya ce to a dakatar da sulhu, bari mai da shi wajen kafirai sannan in dawo. Ya jawo shi da sarƙa, yana janye da shi, yana duka, yana hambari a cikin mutane 400 suna kallo. Yana cewa a uraddu ila al-mushrikina wa qad ji'tu muslima, ni za ku mai da ni wajen mushrikai bayan na zo ina musulmi? Amma ake Allah ka duba maka gani, suna nan azaba, suna duka. Sahabbai duk suka kifa kai suka yi ta kuka, kowa ya rinka zubar da hawaye saboda tsananin tausayi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka yi haƙuri da kai da ire-irenka, sai ya ji Allahu lakum farajan wa makharaja, Allah zai sanya muku mafita. Haka aka mai da shi, aka ci gaba da mishi azaba. Da haka shi yasa sahabbai suka ta kuka, abin ya dame su, sun samu kunci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi haƙuri, a bar abin haka. Haka aka sa hannu aka yi wannan sulhu. Sai manzo Allah ya ce shikenan, yanzu tunda an datse mu ba mu karasa ba, kowa ya je ya aski, a cire harami, a sa kayan gida, za mu koma. Ba wanda ya miƙe saboda baƙin ciki, kowa ya kasa miƙewa. Kaga biyayya irin ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda abin da suka gani da abin da ya yi musu ɗaci, yana cewa ku je ku yi aski, ba wanda ya iya tashi. Manzo Allah ya shiga cikin gidansa cikin damuwa da baƙin ciki, ya ce wa matarsa Maimuna, mutane na za su halaka, za su saba ma annabinsu, na ba su umarni sun ki tashi su yi. Wannan mata Maimuna ita ta ceci al'ummar musulmi gaba ɗaya a lokaci. Ce ya ma'aikin Allah, kar ka yi fushi da su, kar ka ɗauka za su saba maka, ba su ga kayi ba ne, je ka fara yi, in ka suka ga kayi su ma za su yi. Sai manzo Allah ya fito ya kira wanzami, sai aka fara mai aski, suna gani kowa ya tashi ya kama yi. To a wannan lokacin ne sai Allah yake ce musu ku yi haƙuri, za ku shiga cikin ɗakin Ka'aba kuna masu aminci, ba faɗa, ba zagi, ba ta'addanci, ba ku tsoron komi, za ku je. To Allah ya cika musu wannan alƙawarin a shekarar da ta zagayo. To shine a cikin abin da ya zama addu'ar da ake yi idan za ka bar garin, sai ka ce sadaqallahu wa'ada, Allah ya cika alƙawarinsa li nabiyihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da annabinsa Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa injazil wa'adi min an-nasr, na nasara, wa injazil wa'adi, da kuma cika alƙawari, bi dukhuli Makka, cewa za su shiga garin Makka, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhallikina ru'usakum. Wa nasara abdahu, kuma Allah ya taimaki bawan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, ya rusa garken wato ƙungiyoyin kafirai da suka zo don su tumɓuke musulunci a garin Madina. Shi kadai Allah ya rusa su da iska da ya koro, subhanahu wa ta'ala. Wa zalika annal mushrikina, malai ya ce abin da ya faru shine mushrikai tahazzabu, sun yi ƙungiyoyi, sun zo alal nabi sallallahu alaihi wasallam, sun taron dangi akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nazalu bil Madina, suka sauka garin Madina. Fa arsalallahu alaihim rihan, sai Allah ya aika musu iska wacce take ta saba. Wa huwa rihu sharqi, ita ce iska da take fitowa daga gabas. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce nusirtu bis saba, ni an taimake ni a yaƙin Ahzabi da iskar saba mai tsananin sanyi da ta zo ta kori kafirai a Madina. Sannan wa uhlikat adu, an halaka adawa bidabur, da iskar dabur, wa huwa rihil garbi, ita ce iska da take tasowa daga yamma, ita ce irin iskar Katrina, Rita Da irin wannan iskar da take tasowa. Wa inna mustahabba qawl hada mustahabi ne, an so mutum ya faɗi wannan, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ko saboda manzo sallam ya kasance yana faɗin haka idan zai bar garin Makka ya gama aiki, idan sarafa min gazoyin, in ya dawo daga yaƙi, au hajjin, ko ya dawo daga aikin hajji, au umratin, ko ya dawo daga umra. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun zo ƙarshen wannan babi na aikin hajji. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Eh? Wannan magana da annabi ya ce masa sabran, ka yi haƙuri, Allah zai sa maka mafita. To kafin lokacin Allah ya sanya mai mafita. Ya samu dama ya ɓalle ya gudu. Da ya zo garin Madina sai aka turo domin a mai da shi. Kafin shi akwai sahabin da ya ɓallo daga can ya zo, sai aka turo kafirai biyu suka zo suka ce alkawari. Manzo Allah ya ce ƙwarai mun yi alkawari. Sai ya ɗauke shi ya ba da shi suka tafi. Suka tafi da shi, za a mai da shi garin Makka. Sun kama hanya akan hanya, suka saki jiki da shi suna fira da shi. Sai ga takobin ɗaya daga cikinsu, kai, amma takobin nan naka ba irin na nan ƙasar ba ne. Ya ce, a wannan takobin ai ɗan Farisa ne, ai nan kusa kusa ba za ka samu irin shi ba. Ce kai, ai fa na gan shi fa wannan takobi kam, magani. Sai miƙa mai ya duba ya gani, kankace ne wannan, sai ya ɗaga takobin ya maka mai ya sare shi. Shi kuma ɗayan yana kwance ne ya ga an yanka ɗayan, ya tashi kuma ya baza da gudu, shi kuma ya bi shi. Da ya biyo shi da gudu da takobi a zare, shi kuma yana tafi a guje, shi kuma yana biye. A haka suka zo garin suka dawo garin Madina. Manzo na zaune a masallaci, hango shi a guje, ya ce wancan ɗan uwan na wancan mutumin naku ya gano mutuwa. Irin gudu mai neman ceton rai ne. Ya afko masallaci ya ce a ma'aikin Allah, ya kashe ɗan uwana, ni ma ya biyo ni zai kashe ni. Wannan sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, ka cika naka alƙawarin, ka ba su ni, ni ne Allah ya samu mafita. Sai ya ce ka wannan mutumi zai tayar da yaƙi. Sai ya ce to tunda manzo Allah ya faɗa haka zai sake kama ni ya ba su. Sai ya gudu kuma shi ya bar garin Madina, sai ya tafi wani wuri ya je ya zauna a can wani datsan hanya, wata mararraba. Sai je can ya zauna kan hanyar da mutanen Makka ke zuwa wucewa su tafi fatauci, sai ya zauna a wurin. To da Abu Jandal ya samu wannan labari, shi wannan da aka maida, sai shi ma bi dare ya samu ya kucce. Maimakon ya zo Madina, ya san ya zo Madina za a maida shi, sai ya tafi wajen wancan. Haka suka rinka kuttowa, duk wanda ya kutto garin Madina bai zuwa nan, sunan shi Abu Basir. Abu Basir, sai a tafi can wajen daba Abu Basir. Ka yan ta'adda su ce daba asali ta samu ta ba irin tasu wuce. Sai suka koma can daba Abu Basir, suka je suka taru, duk wanda ya zo, har sai da suka kai mutum 300. Da suka kai su 300 suka nemi makamai. Idan mutanen Makka suka taho da ayari sai su far musu, su kakkashe, su ƙwace dukiyar. Sai da mana sun yanke magarin Makka hanyar fatauci da neman kayan abinci. Har fari ya auka musu. Sai da kansu suka aiko wa Annabi sallam takarda, suka ce muna roƙon a cikin sharaɗin da muka yi na in wani ya musulunta ya gudu za a daba mu shi, yanzu mun janye wannan sharaɗin, a gaya masu abubuwa su bisa dawo Madina, mun yaƙi mun ƙyale. Sai ga shi manzo Allah ya aika suka dawo garin Madina, suka haɗu da sauran ƴan uwansu, aka ƙyale mutanen Makka hanya da suke wucewa. Kaga Allah ya sanya musu mafitan ko. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم.
Injiniya ko? Allah sarki, mai zama nan nan. To akwai Injiniya Yakubu wanda Allah ya mahaifiyar shi rasuwa, wanda yakan zauna ne yana cikin ɗalibai. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya bashi haƙurin jure wannan rashi. Allah kai mana muwafaqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.